Hankali da aka yi ma makarantu game da
Makarantu, ina kira gare mu don Allah mu dage wajen koyar da yaran mu addinin Musulunci. Sunan makarantu makarantun Islamiyya. Makarantar Islamiyya, abin da aka sani suna koyar da mutane a ɗalibanta shine yadda za ta bauta ma Allah Subhanahu Wataala. A yi tsaye wajen ganin an koya ma yara addini, su san abin da Allah Subhanahu Wataala ya ɗora musu a rayuwarsu don su gyara rayuwarsu na duniya, su gyara makomansu na lahira. Muna kira ga malamai su dage a wajen wannan abubuwa. Muna fata Allah ya mana gudunmuwa.
Mun gode akan Sai shugaba.
Insha Allah.
Shugaba, alhamdulillah, duk abin da zan ce an ce. Babban dai abin ƙaunanmu da kuma farin cikinmu da muka ga wannan zone namu akwai masoya addinin Musulunci, iyaye kuma suna kula da su. To wajibi ne muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, sauran makarantun su ma su tsaya tsayin daka su ba 'ya'yayenmu da jikokinmu karatun da zai amfane su. Ba yawan yawace yawace na talla ba ko yawan yawace yawace gidan biki ba shi ne ba. Ka sami bikin da za ka yi a cikin kabarinka, domin karatun nan shi za a tambaye ka ranar gobe alkiyama, shi za da shiga kabarinka shi za a tambaye ka. In ko ba karatun nan ba za ka faɗi komai ba, sai ka faɗi abu kaza ne kwabo kwabo, abu kaza ne naira naira, ka ko sai shan duka. Muna fatan Allah ya taimake mu. Wayannan damuwa da ya dame mu akan yaranmu maza da mata wajen yin aikin ɓanna da sace-sace, Allah ya ɗauke musu a zukatansu. Allah ya shirya mana dukkan zuri'o'inmu. Allah ya ƙara ma malaman albarka. Kuma da kuka zo kuna ɗauka, Allah ya saka muku da alheri. Salamu alaikum.
Mun gode. Ce mana. Akramakallahu, me za ka ce mana game da wannan taro da aka yi tun ƙarfe 10 har yanzu ƙarfe 2:30? Wani godiya za ka yi da kuma farin ciki za ka nuna game da wannan mataki da ake da inda za a je kuma?
Gaskiya ina gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ina miƙa yabo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan ina gode wa malamai na waɗannan ɗalibai, sannan ina gode ma iyaye da suka ba 'ya'yansu dama su zo su koyi karatun addini.
Na biyu.
Na'am. Sannan gaskiya ni duk inda sauran malamai suka karkata ba nan na karkata ba. Ina da ƙalubale game da iyaye. Gaskiya iyaye suna da sauran matsaloli abin da ya shafi tarbiyyar yara. Saboda ba don komi ba, farali guda biyu ne. Akwai farul kifaya, akwai farul ainun. Wato farul ainun shine wajibi ne ka san addininka da ababen da addininka suka ƙunsa. Farul kifaya shine abin da ya shafi ilimin zamani, amma gaskiya yanzu iyaye muna fifita ilimin zamani akan na addini. Saboda duk muna cikin wannan harkar sama da shekara 20, amma wallahi iyaye ba sa ƙarfafa wa malaman addini gwiwa. Wata ɗaliban ko wani ɗalibin zai shekara 15 yana makaranta, amma baban shi bai taɓa zuwa makarantar ba. Amma ran da aka ce akwai prize and gift na makarantun boko, ƙarfe 9 za a gan shi a wurin, kuma zai iya kai 2:30 bai sallah azahar ba.
To wani jan hankali da aka yi ma iyaye maza, don mafi yawanci ɗaliban da ake samu a makarantun Islamiyu da aka samu iyaye mata ne ke ƙarfafa ma wa'innan yara ƙarfin gwiwar zuwa makarantunta.
Ai shi maganar da nake a nan, akramakallahu, lallai wannan iyaye ne dama da iyaye. Dama abin da ya shafi maganar tarbiyya mas'uliya ce ta iyaye maza. Amma da yake yanzu gaskiya mazan mun zama sai a hankali, shi yasa mata suka ɗauka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mu ababen kiwo ne, kuma za a tambaye mu kiwon da aka ba mu. Mai gida za a tambaye shi akan iyalansa, ita ma uwar gida a tambaye ta kan gidanta da abin da aka bar mata. Amma gaskiya iyaye maza ba mu sauke nauyin da ke wuyanmu na abin da ya shafi tarbiyyantarwa. Ya kamata mu himma mu sauke nauyin da ke wuyanmu, za a tambaye mu. Allah shine jan hankali na.
To mun gode.
Na gode, Allah ya saka.
Lafiya. Allah ya saka da alheri. Kuma kallahu sai mun kira insha Allah.
Salamu alaikum shugaba. Me za ka ce mana game da wannan taro da aka fara har ya zuwa yanzu?